بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a rubuce, idan mai faɗan magana wawa ne, mai sauraro ba mahaukaci ba ne. Shugaban ƙasan Amerika, Allah ya ƙara tsine masa albarka da shi da duk magoya bayansa da irin mugayen ra'ayoyinsu. Allah ya isar mana, ya yi mana maganinsu. Ya faɗi cewa wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, saboda haka za su zo su ɗauki mataki. Abin da ya sa na yi take da cewa idan mai faɗan magana wawa ne, mai sauraron ta ba mahaukaci ba ne, kira zan yi ga mu musulmi da muke zaune a Najeriya da Kirista wanda muke zaune da su. Idan Donald Trump wawa ne, mu da muke sauraro da mu musulmi da Kirista ba mahaukata ba ne. Duk mai hankali bai kamata wanda yake waje ya ce wai a cikin gidanka ana rikici kuma baka sani ba. Shi a Amerika yake, da haka duk abin da za a gaya masa labari ne. Kuma daga nan Najeriya akwai gurɓatattun Kiristoci wanda suke so su yi amfani da wata dama da suke da ita su haddasa wata fitinar da su ma sai sun gwammace me yasa suka jawo ta. Tunda mun sani akwai wanda yake cewa yana da magoya baya sun kai wajen miliyan 2 a Najeriya, don haka yake kira ga shugaban ƙasar Amurka ya ɗauki mataki akan kashe Kirista da ake yi. To ina jawo hankalin mu musulmi da kuma yan uwanmu Kirista wanda muke zaune da su a wannan ƙasa, wanda Allah ya haɗa mu muna zaune tare, duk a haka aka taso aka samu ƙasar musulmi da Kirista suna tare. Bai kamata wani daga waje wai ya ce ana kashewa ne kuma bai san me ake ciki ba. Da haka kira da za mu yi ga 'yan uwa, musamman su 'yan uwanmu abokan zamanmu Kiristoci, wanda mun tabbata muna da yaƙini mafi yawansu akwai wanda suke da hankali kuma sun san me muhimmancin zaman lafiya, kuma sun san zamantakewa da suke da musulmi tsawon shekaru ba tare da wata fitina ba, in banda abun da ba a rasawa wanda wannan kuma tsakanin ɗa da uba ma yana faruwa. Muna kira gare su kada wata kururuwa da wani sharri na maƙiyi ya haddasa mana fitina tsakanin mu Kiristoci da mu wato musulmi a nan Najeriya. Musulmi da Kirista sun sani muna zaune lafiya, alhamdulillahi. Musulmi yana zuwa wajen Kirista ya zauna, Kirista yana zuwa cikin musulmi ya zauna, a yi harkar kasuwanci, a yi harkar mu'amalar rayuwa, a yi harkar aikin gwamnati, a yi harkar siyasa. Da haka inda misali abun da shi Donald Trump mahaukacin banza tsinannen Allah yake faɗa cewa ana kashe Kiristoci, da abun da yake faɗa haka ne, ai da ba a gan mu tare da Kirista muna zaune ba. To kada a ruɗe mu daga waje wasu 'yan kwangila wanda suke buƙatar wani ɗan abun duniya su je su jawo wani abun da zai zo ya zama mana wato tashin hankalin da ba ma fata a wannan ƙasa, Allah kuma ya kiyaye. Wannan jan hankali na farko kenan a tsakaninmu da Kiristoci, wanda kowa ya sani Kiristocinmu musamman a nan irin arewacin Najeriya, za ka ga cewa akwai gidan da za ka samu ma arabi biyu ake, rabi musulmi rabi Kirista, haka kuma suke rayuwarsu. Wani ka samu uba Kirista ɗa musulmi, ko ɗa musulmi uba Kirista, wani ana rayuwa a haka. Da haka bai kamata a ji labarin gidanka a bakin wani wanda yake waje ba. Da haka muke jan hankali ga 'yan uwanmu Kiristoci, wannan huɗuba da aka je aka hura wa wannan mahaukaci wanda da ka gan shi ka ga sifar mahaukata, Donald Trump, bai kamata a zuga su su zo su wargaza mana zaman lafiya akan biyan buƙatar waɗansu ba. Abu na biyu, duk wanda yake bibiyan abun da ke faruwa, harkar economy na Amerika ya karye, musamman zuwan Donald Trump ya tarar da fitintinu na economic crisis a America, wanda a wannan dalili duk wanda bai manta ba ya yi wato waɗansu dokoki na ɗora haraji mai tsanani akan ƙasashen duniya, Wanda har waɗansu ƙasashe sun haƙura da mu'amala da Amerika. So Donald Trump ya rasa yadda za a iya samu kuɗin shiga. Najeriya kuma alhamdulillahi Allah ya mana arzikin da ba zai ƙare ba har abada. Ba abun da yanzu Donald Trump yake hange sai wace ƙasa ce take da zaman lafiya kuma take da arziki. Yaya za a hura wutar rikici, a zo mu yi rikici a tsakaninmu, mu dawo muna wayyo Allah ya za a zauna lafiya, su kuma su shigo da niyyan kare wasu su ta sace mana dukiya don su tada komadar wato tattalin arzikinsu. Kar ka raba ɗayan biyu. Wannan shine iya zargin da mu muke yi, abun da Donald Trump yake so yayi kenan. Saboda Allah ya mana arziki wanda ba zai girgu ba, banda Allah da ya Najeriya babu wanda ya san iya arzikin da yake Najeriya. To zaman lafiyar Najeriya ne ya dame su, saboda suna ganin ga hanya ga arziki kuma babu hanyar cin arzikin. Kuma duk wanda yake raye yake bibiyan abin da ke faruwa, mun daɗe da sanin cewa indirect Turawan yamma sun yi duk abun da za su yi don su wargaza Najeriya. Duk wanda yake rayuwa a ƙasar nan ya san haka, an yi indirect, amma Allah ya ƙi, buƙatar su bata biya ba. To muna gaya wa Donald Trump da mai mafarkin zai zo ya kawo wa Najeriya tashin hankali ya wargaza mu, wallahi yanda aka yi indirect ba a yi nasara ba, ko direct ɗin aka yi wallahi ba za a ci nasara ba. Da alfarmar Alƙur'ani, da alfarmar musulunci, da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan zargin da muke yi kenan, Donald Trump yana so ya tara fitina a Najeriya dan tattalin arzikin Amerika ya karye, yana tunanin wace ƙasa ce wanda suka zamanto gidadawa, wanda ba su san 'yancinsu ba, suke duba ƙasashenmu na Afirka saboda ƙarancin wayewanmu da lalacewanmu, wanda har yanzu nan muna ganin ba abun da za mu iya yi sai mun haɗa kai da Turawa, wanda in mun ga dama mun watsar da su. Arziki arzikinmu ne, jama'a jama'ar mu ce, dukiya dukiyar mu ce, zaɓe zaɓen mu ne, ilimi ilimin mu ne, ƙasa ƙasar mu ce. Dole sai mun rayu da wani bature? To sai suke duba wace ƙasa ce suka zama gidadawa irinmu, shugabanninmu ba su ɗauki ƙasar cewa tana da ‘yancin da za ta iya tsayawa da ƙafanta ba, ya zama ba sa iya wani motsi sai sun haɗa kai da maƙiyanmu Turawa. Shi ne ake duba irin waɗannan ƙasashe don a zo a cutar da mu. Wanda cikin barazanar da shi Donald Trump mahaukaci ya yi, ya ce wai za a yi takunkumi na hana 'yan Najeriya shiga Amerika. To shiga Amerika shi zai raya Najeriya ne? Su masu mulki a yau inda za su ji tsoron Allah su dawo cikin hayyacinsu, bai kamata a ce Amerika ne za ta zo tana durƙusawa tana roƙon mu alfarma na arzikinmu ba, sai dai mu ne za a yi wa barazana ba za mu je Amerika ba. In ba je Amerika ba, ba za a rayu ba ne? Waye ne cikin masu mulki a yau a Najeriya kakanninsa suka je Amerika dan su rayu, ko kakannin kakanninsa? Babu. A ƙasar suka aka haife su, a ƙasar suka rayu, a ƙasar suka yi ‘yancinsu, a ƙasar suka koma ga Allah suka mutu. To shine suke leƙa irin waɗannan ƙasashe su kawo mana fitina dan su zo su yashe mana arziki. To in Allah ya yarda buƙatar su ba za ta biya ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, irin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, wannan mun gaya ma 'yan uwa. Wallahi ko irin mutuncin annabi da ake taɓawa, Allah zai iya jarraba mu da irin wannan barazana. Domin ba za a taɓa annabi Allah ya bari ba. Kwanan nan muke ta tataɓurza akan waɗansu maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗayansu ya yi wa annabi ɓatanci, aka dage a ɗauki mataki a kansa, ‘yan uwansa maƙiya annabi suka kare shi, suka tsaya tsayin daka ba sai an hukunta shi ba. Mu kuma mun faɗa, mun ce wallahi ko gwamnati bata hukunta shi ba, Allah zai hukunta shi. To muna jin tsoro kada Allah ya tashi hukunta shi ya zama mun haɗu da abun nan da Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Muna jin tsoro kada irin wannan jarrabawa ta same mu, ya zama wanda ya jawo fitina ba ta tsaya a kansa shi kaɗai ba. Don duk inda ake taɓa mutuncin manzon Allah, wallahi Allah ba zai bari ba. Kuma mun sani abun da muke jin tsoro yau, idan Amerika za ta ce za ta kawo wannan barazana, wallahi muna da yaƙini a cikin 'yan uwan namu musulmi akwai gurɓatattu waɗanda suke da rauni, wallahi za su iya ba da haɗin kai a cutar da musulmi don buƙatar su ta duniya, da kuma ganin cewa waɗanda za a cutar ba ɓangaren su ba ne, kafin abun ya zo ya cinye su. Mun sani a ƙasar nan akwai wanda ya ce da zama da mu 'Yan ɗariƙa wai da zama da 'yan bidi'a a cikin gari gara zama da 'yan bindiga. Da Allah, wanda ya faɗi wannan, kana tsammani idan ya ga mai kashe ɗan ɗariƙa ba zai goyi bayansa ba? Amsa, zai goya. Asadus Sunnah a Kaduna haka ya faɗa, ya ce da a zauna da mu 'yan ɗariƙa a gari gara a zauna da 'yan bindiga a gari. To muna jin tsoro kada Allah ya ƙara mana jarrabawa, wannan abu ya taso a samu haɗin kan maƙiya musulmi a cikin musulmi, su haɗa kai da maƙiya musulunci na waje, su zo su kawo mana fitinar da su ma sai sun zo sun yi kukan da ba zai yi amfani ba. Kuma muna gaya wa jama'a, wallahi taɓa mutuncin manzo Allah, Allah ba zai bari ba. To wannan muna jin tsoro, muna roƙon Allah, Allah dan alfarmar annabi kada ya sa wannan abu ya zama jarrabawa. Sannan abu na gaba, muna gaya wa shi Donald Trump mahaukaci tsinanne, da shi da duk wani wanda suke goya mar baya irin wannan ra'ayi, da wanda suke ɗaukan magana a Najeriya, waɗansu gurɓatattun kiristoci suke zuwa suna hura mar kunne don a ba su wani abun duniya, buƙatar su ta biya, amma 'yan uwansu su shiga bala'i. Don mun san wallahi ko kiristoci ka kasa kashi 100, 80 ba za su yarda da wannan abu ba, don suna da hankali, ai sun san ana zaune lafiya. To muna gaya wa Donald Trump tsinannen Allah, Allah ƙara tsine masa albarka, muna ƙara gaya masa cewa mu muna zaune lafiya. Idan za a ce ma ana kashe mutane, wallahi musulmi ne ya kamata ya kukan ana kashe shi. Kuma masu kashe mutanen nan in sun tashi ba sa maganar addini. Yanzu abubuwan da ake a garuruwan musulmi na nan arewacin Najeriya, ana yin su a kudancin Najeriya ne? Ba a yi. Ɗauki abun da ake a Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Naija, Kaduna, Borno, Yobe. Da Allah duk waɗannan wuraren da ake kashe-kashen nan, dan Allah ana yin su a kudu? Amsa, ba a yi. To kuma su waye ne majority a nan inda ake wannan kashe-kashe? Musulmi ne. Kuma da ana kashe musulmi, a da ana kashe Kirista da sunan musulmi yana kashe Kirista, dan Allah ya kamata a je a samu babban fada ko babban fasto a Sokoto? Sokoto ne cibiyar musulunci a arewa, nan Shehu Dan Fodiyo ya rayu, Allah ƙara masa yarda. Amma akwai manya-manyan coci ba za su gaza 50 a Sokoto ko sama da haka ba. Dan Allah an taɓa ganin an je an cakali wani, an kashe wani? To Donald Trump in ma bai sani ba, yana mafarki ne da shi da duk masu gaya mar baya. Ya sani an gaya mar ƙarya. Babu inda ake kashe Kirista, in ma kisa ne mu musulmi mu ake kashewa. Kuma idan mai kisan ya tashi baya ware musulmi, baya ware Kirista, baya ware coci, baya ware masallaci, baya ware kasuwa, ko ina ya je kisa yake yi. To ta ina ne za a ce ana kashe Kirista in ba dai neman wani abu daban, wai a kori kare a gindin wayon a ci ake koran kare a gindin ɗinya. To saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu musulmi da Kirista, mu dawo cikin hankalinmu, mu duba yanayin zamanmu, kada mu yadda wani shashashan banza tsinanne wanda da ka gan shi ba sai an ce ma tsinanne ba ne, shine Donald Trump. Bai kamata mu yadda wannan tsinanne ya zo ya ce zai tsoma mana baki a zamantakewanmu na Najeriya ba. Ya je ya yi fama da Amerikansa, ya je ya yi fama da tattalin arzikin da yake karyewa nasa, ya san ya za a yi. Najeriya ta 'yan Najeriya ce, musulmi da Kirista ƙasa ƙasar mu ce. Babu wanda zai zo ya kawo mana labarin kanmu alhali mu ba mu san abin da muke ciki ba. Jahilcin namu idan jahilci suke ganin mu da shi, rashin wayewan idan rashin wayewa suke ganin mu da shi, wallahi bai kai haka ba. Saboda haka muna kira ga Kiristoci da wannan abu da Donald Trump ya fara magana akai, ayi watsi da shi. Maganar banza ce daga bakin mutumin banza wanda mutanen banza suka kai masa. Ko muna kira ga Kiristocin Najeriya masu hankali su gargaɗi duk wani fasto ko wani fada wanda zai ringa ɗaukar irin wannan muguwar magana yana kai wa kafiran duniya don su zo su haɗa mu faɗa, su hana mu zama lafiya. Su gargaɗe su, domin idan wannan abu ya zo ya faru, to da wanda ya jawo da wanda aka jawo wa dukkansu kowa sai ya dafa kai ya yi kuka ya rasa inda zai sa kansa. Kuma muna da yaƙini Allah ba zai mana haka ba, domin Ubangiji ya yi mana alƙawari, mu musulmi ya gaya mana cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim Wama kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ya yi alƙawari in dai annabi na cikin mu ba zai mana azaba ba, idan muna istighfari Allah ba zai mana azaba ba. Don haka muna istighfari. Abu na ƙarshe, ina kira ga 'yan uwa, tun a baya zuwa baya zuwa yanzu, abun da ya taimaki zaman ƙasan nan lafiya wallahi addu'a ne. Don haka mu yi ta addu'a, kar mu yi ƙasa a gwiwa mu ce a ba abun da zai faru. Shi Allah ba inda baya kawo jarrabawarsa. Dole ne idan magana ka ji ta, to ka ɗauke ta da muhimmanci, ka shirya mata. Mu kuma ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wani makami, ba mu da wani abu da muke iya yi wa kanmu sai abun da Turawan dama suka mana. In sun ce za su zo su yaƙe mu, za su iya. Abun da muke da shi, muna da Allah. Mu ko da muke da Allah, mu muke da komai. Muna da Ƙur'ani, muna da ƙarfin addu'a. In dai ba lalacewan mu ya kai lalacewa ba, albarkacin addu'o'inmu, wallahi Donald Trump ba zai yi nasara a kanmu ba. Wanda yake mafarkin zai yi nasara a kanmu ba zai yi ba. Yanda suka yi ta yi wa Najeriya mugwayen fata da turo mana fitintunu iri-iri, Najeriya ba ta wargaje ba, sai dai fama da talauci da zalunci shugabanci da azzaluman shugabanni wanda ba su san me suke yi ba yawanci waɗansunsu. Banda wannan jarabawa da babu abin da muke ciki. To muna kira ga 'yan uwa mu tsaya mu yi addu'a da gaske. A jawar da Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. A riƙa jansa adadi da yawa. A ja hasbunallahu wa ni'mal wakil da yawa. A ja laqad ja'akum da yawa. A gaya wa Allah, ayi addu'a da yawa. Allah, duk wanda ya tinkaro mu da mugun abu, duk wanda ya tinkaro mu da mummunan manufa, Allah ga ka gashi. Allah kai mana maganin su, alfarmar Alƙur'ani, alfarmar musulunci, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kira kenan da muke yi ga 'yan uwa musulmi, mu tsaya da addu'a. Kirista kuma muna kira gare ku, ku tsaya da addu'a irin wanda kuka iya, da niyyar duk wanda suke so su kawo mana fitina, Allah ya mayar musu fitinan su a kansu. Masu injiniyarin din wannan abu daga nan suna kaiwa, domin a wai da ɗan gari ake cin gari. Idan ba Donald Trump ya samu wani abu daga wajen wasu 'yan Najeriya ba, ba zai fara ba. To da Donald Trump ɗin, Allah ƙara tsine mar albarka, da masu kai mar gulman, Allah ƙara tsine musu albarka. Muna addu'a gaba ɗayansu, Allah kai mana maganinsu. Da haka mu yi ta addu'a, mu yi ta warar da lawu, mu yi ta karanta tabbat yada, mu yi ta karanta laqad ja'akum, mu yi ta karanta hasbunallahu. Yanda Allah ya karya maƙiya a baya, Allah ka karya su haka. Kuma kar mu rena maganar, mu ɗauke ta ba komai ba. Allah ba yadda ba jarrabawansa. Mun ga annabawan Allah da yawa, Allah ya musu jarrabawa, su faɗa cikin jarrabawa. Ka ji annabi yana faɗa da shi da wanda suka yi imani, bayan abu ya same su, idan jarrabawan ta yi jarrabawa, ka ji yana cewa, ya Ubangiji, ka yi mana alkawari cewa za a samu nasara. Sai ka ji annabin Ubangiji yana faɗa, masatumul ba'asa'u wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah, ka yi mana alkawarin nasara. Allah, yaushe ne nasarar nan za ta zo? Ubangiji ya ce, ala inna nasarallahi qarib. In dai annabin Allah zai shiga wani irin hali ya firgita akan makiya, har ya ce Allah, alkawarin nan da kai yaushe zai zo ne? Sai Allah ne yake rarrashin annabi yana cewa, ala inna nasar ala mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. To Allah babu wanda baya jarrabawa, babu wanda Allah baya jarrabansa. Don haka muna roƙo Allah ka taƙaita mana jarrabawa daga wajen waɗannan azzaluman maƙiya, wanda in suka sa ƙasa a gaba sai sun ɗaiɗaita ta. To Allah, yadda ka ba su aron ƙarfi, Allah kai ne mai ƙarfi, kai ne alƙawiyu, kai ne almatinu, kai ne zulbaɗishir shadidi. Ya Allah, kai amfani da ƙarfinka ka karya Donald Trump, ka karya Amerika, ka karya masu goyon bayansa. A yi ta addu'a, ba abun da ya gagari Allah. Allah ka karya su. A ƙarshe muna kira ga shugabanninmu, don Allah ku daina mu'amalan nan da Turawa. Dole ne yanzu ba za mu iya rayuwa ba sai da Bature. Yanzu nan Nijar kaɗai bai ishe mu ba. Nijar cikin shekara ɗaya sun kori Faransa gaba ɗaya, ta fita a ƙasar, suna rayuwansu. Yanzu fa Nijar sati da ya wuce an ƙara albashi ma na ma'aikaci a neran Najeriya. Ƙaramin ma'aikaci a Nijar zai ɗauki ₦110,000 a neran Najeriya.
Yanzu kuna ganin ba za mu rayu ba sai da Turawa? Me za su mana ne? Mu ne fa da arziki. Allah ya mana arzikin man fetur, Allah ya mana arzikin ma'adanan ƙasa, Allah ya mana arzikin yawan jama'a, Allah ya mana arzikin masu ilimi. Me muke nema ne a wurinsu wai har su zo suna mana barazana? To don Allah muna kira ga shugabanninmu, ku fita a sha'anin mutanen nan, ku zo ku tsaya ku raya mana ƙasar mu, ku inganta mana ƙasar mu, ku fita a sha'anin nan. Maƙiyan mu ne, ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar ci gaban mu. Ku ji tsoron Allah. Allah ne abun tsoro, ba waɗannan Turawa maƙiyan Afirka, maƙiyan ƙasashen da ake ce musu underdevelopment countries. Duk wata ƙasar da take tasowa ba sa ƙaunarta. To Allah kai mana maganin maƙiya, Allah ka karya su alfarma sayyidina Rasulullahi sallama. Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan maƙiya. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu mu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ka karya su, Allah ka karya su, Allah ka karya su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.